Duk da shekaru da suke ƙara cimma ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic, ɗan wasan dai bai haƙura da fafata wasa ba, inda kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a ƙarshen wannan wata da ya gabata. AC Milan ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa a kan ya tsawaita kwantiragi har zuwa shekarar 2023. Thomas Tuchel ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ta ɗauko masa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, Presnel Kimpembe. Ana ganin Presnel Kimpembe ka iya rasa gurbinsa tun bayan dawowar ɗaukan horo da ɗan wasa Sergio Ramos ya yi. A safiyar Juma'a ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta gabatar da ɗan wasanta na gaba Julian Alvarez. Alvarez ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ɗauke shi ne tun a watan Janairun da ta gabata, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama suka buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City da ta ba da wannan ɗan wasa aro, sai dai Pep Guardiola ya ce wannan ɗan wasa na da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Atletico Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gil Vicente, Samuel Lino. Ɗan wasan dai ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ya cimma yarjejeniya da Atletico Madrid a kan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Da dillalin ɗan wasa Azpilicueta da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan ya dawo fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona ta cimma yarjejeniya da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan dawowarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na dab da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Marcos Alonso. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yunƙurin ɗebe 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na baya, inda ta ɗauki ɗan wasa Andreas Christensen. Ana ganin ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Marcos Alonso ga ɗan wasa Cesar Azpilicueta. Wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Rodrygo Goes, sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kan sabunta sabon kwantiraginsa da ƙungiyar, inda ɗan wasan zai rattaba sabon kwantiragi har zuwa shekarar 2028 na tsawon shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai yana daga cikin 'yan wasannin da suka fafata wasa suka ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gudunmawa a kakar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta kammala ɗaukan ɗan wasa Angel Di Maria a matakin kyauta, inda aka yi wa wannan ɗan wasa gwajin lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan, inda ya rattaba kwantiragi na shekara ɗaya da yarjejeniyar ƙarin shekara ɗaya idan ya fafata wasa mai kyau. Ɗan wasan zai goya riga mai namba 22 a ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, Che Adams. Ɗan wasan mai fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da ke ƙasar Germany, ɗan asalin ƙasar America. Leeds United ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar. A jiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fitar da jadawalin 'yan wasanta da za su buga mata wasan pre-season, inda a 'yan wasanta na gaba ba a hango sunan ɗan wasa Cristiano Ronaldo a ciki ba. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United kowane lokaci ka iya sallamar wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, tun bayan da ɗan wasan ya bayyana musu a kowane lokaci daga yanzu ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Majiya na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate da ke ƙasar Argentina ta cimma yarjejeniya da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Barcelona har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Luis Suarez, akan komawar ɗan wasan filin wasan. Wannan ɗan wasa dai ya kasance dillalin kansa tun bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a kakar da ta gabata. Sai dai ana ganin wannan ɗan wasa ba lallai ne ya amince da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi masa ba. A safiyar Alhamis ɗin da ta gabata ne.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatar da ɗan wasanta na baya Andreas Christensen. Andreas Christensen ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ƙarewar kwantiragin wannan ɗan wasa. Barcelona ta gabatar da wannan ɗan wasa, inda ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce babban mafarkinsa tun yana ɗan shekara 8. Barcelona ta ɗauki wannan ɗan wasa a matakin kyauta. Manchester United ta shiga gadan-gadan wajen zawarcin ɗan wasa Paulo Dybala, inda Manchester United ɗin take yunƙurin ɗaukan ɗan wasan a matakin kyauta fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ya cimma yarjejeniya ta baka da baka da su, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Fabrizio Romano ya tabbatar da Manchester United ta miƙa tayin ɗaukan wannan ɗan wasa fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea a kan yunƙurin dawo da ɗan wasa Nathaniel Ake filin wasa na Stamford Bridge. Chelsea ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kan ɗaukan wannan ɗan wasa da zai maye gurbin 'yan wasanninta da suka tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan, Antonio Rudiger da ɗan wasa Andreas Christensen. Kowane lokaci daga yanzu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan ka iya tabbatar da komawar wannan ɗan wasa Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan yunƙurinta na ɗaukan ɗan wasan baya Matthijs de Ligt. Bayern Munich dai ana ganin kamar da gaske take wajen ɗaukan wannan ɗan wasa, inda Bayern Munich ɗin ta tura tayin Euro miliyan 80 ga ɗan wasan bayan. Sai dai Juventus ta yi watsi da wannan tayi, inda Juventus ɗin take buƙatar a biya kuɗi Euro miliyan 126 ga wannan ɗan wasa na baya. Chelsea ma na zawarcin wannan ɗan wasa. Ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matakin aro. Luka Jovic ya koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina da ke fafata wasa a ƙasar Italiya a matakin aro na shekara 2, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragi har zuwa shekarar 2024. Da yarjejeniyar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ita za ta biya rabin albashin wannan ɗan wasa, Madrid ma ta biya rabi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan ɗan wasanta na baya Kalidou Koulibaly. Koulibaly dai kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kakar shekarar 2023, inda Barcelona ke yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta tabbatar da ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Clement Lenglet. Lenglet dai sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na aro na tsawon shekara guda. Da yarjejeniyar, idan ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa, ƙungiyar ƙwallon ƙafan za ta ɗauke shi a mataki na dindindin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da ta ba da ɗan wasanta na gaba Rey Manaj aro ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford da ke ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford dai ta faɗa gasar Championship a kakar da ta gabata. Oliveira dai ɗan wasa ne da ya kasance a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a matakin aro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta cimma yarjejeniya da FC Porto a kan ɗaukan ɗan wasan na tsakiya a matakin kuɗi Euro miliyan 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton da ke ƙasar Ingila ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasa Najeriya Joe Aribo. Joe Aribo ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a kan komawarsa filin wasan na Ingila. An cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ɗin akan ɗan wasan. Manchester City ta koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasanta na baya Cucurella. Ɗan wasan da ya taka muhimmiyar rawa a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ɗin. Manchester City ta nuna sha'awarta na ɗaukan wannan ɗan wasa mai buga gurbin namba 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Ta gabatar da sabon ɗan wasanta Steven Bergwijn, inda ta tabbatar da ɗan wasan zai goya riga mai namba 7. Bergwijn dai ya sauya sheƙa ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a kan farashin kuɗi Euro miliyan 43, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar. A safiyar Talata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta tabbatar da ɗaukan mai horarwa Christophe Galtier bayan sallamar mai horarwa Mauricio Pochettino daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Galtier ya rattaba kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain bai wuce lashe gasar zakarun nahiyar Turai ba. Borussia Dortmund ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Sebastien Haller. Sebastien Haller dai ya dira a ƙasar Germany a ranar Larabar da ta gabata, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Sebastien Haller ya taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax gagarumar gudunmawa a kakar da ta gabata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax har ta ƙarƙare a mataki na ɗaya a gasar Eredivisie da ke ƙasar ta Holland. Dortmund ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa na gaba. Sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ya tabbatar da ɗan wasa Neymar yana da gudunmawar da zai bashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan tashi, inda ya tabbatar da ɗan wasa Neymar ba na siyarwa ba ne. Mai horarwar ya ce ɗan wasan yana da gagarumar gudunmawar da zai ci gaba da bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain. A kwanakin baya dai wasu rahotanni na nuni da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta saka shi a kasuwa, inda yake samun tayi daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.